Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum, za ku saurari shirin So Duniya ne daga bakin ɗan uwanku Afan Yarima. Shirin da ke tafa da zallar kalaman soyayya wanda ake musayar su daga zuciya zuwa zuciya. Ku yi sauraro lafiya. Ana gane kyawun shuka ne idan an haɗa ta da taki. Yaya za a yi a gane sama idan har babu ƙasa? Kamar haka ne, farin ciki na zai yi wuyar bayyana idan har ba ma tare da juna. Kin zamo ta musamman daga cikin mutane na musamman da na taɓa haɗuwa da su a rayuwata. Kin shiga zuciyata, kin zauna ta yadda ba zan iya mantawa da ke ba har abada. Ina son wasu abubuwa guda uku, rana da wata, sai kuma mafi soyuwa a gare ni shine ke. Ina son rana ne domin ta haska min safiya. Ina son wata domin ya haska min dare. Ina son ki domin mu rayu tare har abada. Nakan ji wani abu a cikin zuciyata ba komai ba ne face fitila wadda take kunnuwa a duk lokacin da na sanya idanuwana a cikin naki. Ina son ki fiye da yadda alamun hakan ke bayyana a saman fuskata. Ina son ki reality na. Samun ki a rayuwata ya bani ƙwarin gwiwar tunkarar matsalata da samun nasara akan duk abin da na sa a gaba. Masoyiyata, ina so na sanar da ke adadin yadda nake son ki a cikin zuciyata. Sai dai na rasa samun kalaman da zan yi amfani da su wajen bayyana hakan a gare ki, ki kula min da kanki. Zan kula da ke kuma zan so ki. Zan share hawayen idanuwanki a lokacin da suke Abu ɗaya za ki min ki biya ni, shine ki so ni don Allah kuma ki kula min da kanki. Lokaci baya sauri ga wanda suke jira, yana tsawaita gudu ga wanda suke jin daɗi, amma ga masu soyayya lokaci shine komai. Ga wata 'yar taƙaitacciyar shawara a gare ku, ma'abota soyayya. Imamu Ahmad, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya yi wa ɗansa wasiya da wasu abubuwa guda 10 wanda za su taimaka wajen zama da mace lafiya. Na ɗaya da na biyu, haƙiƙa su mata suna son tausasawa da yawan ja a jiki, kuma suna son a dinga cewa ana son su, ana ƙaunar su. Don haka, kada ka dinga yi musu rowar faɗar hakan. Idan kuwa ka yi rowar, to ka sanya hijabi tsakaninka da ita na samun ƙarancin soyayya da ƙauna. Na uku, ka sani su mata ba sa son mutum mai tsanani mai mugun takurawa. Idan ka fahimce su, suna yi wa mutum rarraunar hidima ne. Don haka, kowace siffa ka ajiye ta a gurin da ta dace, domin hakan shi zai jawo ƙauna da nutsuwa a tsakaninku. Na huɗu, haƙiƙa su mata suna son irin abin da namiji yake so daga gurin mace, kamar daddaɗan ƙamshi, magana mai daɗi, kyakkyawar shiga, tashin ƙamshi da sauransu. To don haka ka siffantu da wannan halaye a duk yanayinka. Na biyar, ka sani cewa gida wata masarauta ce ga mace wadda take jin cikakken iko a cikinsa, kuma take jin cewa ita shugaba ce a cikinsa. To ina jan kunnenka da kada ka kuskura ka rusa wannan masarauta, kana mai nuna mata cewa ita ba kowa ba ce, ko kuma gidanka ne sai yadda ka so, sai abin da ka so. Idan ka yi hakan, to ka tumɓuke ta daga kan sarautarta. Kuma shi mai mulki ba shi da abokin gaba a duniya fiye da wanda ya sauke shi daga kan mulkinsa. Na shida, duk mace tana son yi wa mijinta hidima, amma ba ta son ta rabu da 'yan uwanta. To kada ka yi ƙoƙarin raba ta da 'yan uwanta ta hanyar ba ta zaɓi ko kai ko danginta. Domin idan ta zaɓe ka a kan danginta, to babu shakka za ka dawwama cikin baƙin ciki da ɓacin rai, Wanda za ka dinga samu daga gun 'yan uwan nata. Na bakwai, haƙiƙa ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙarin namiji karkatacce. Wannan kuma ba wani aibu ba ne a tare da ita, shi ne ma sirrin kyawunta da kuma jan hankali. Wannan shawarar taku ce mata iyayen gida. Shagwaɓa ga mace ado ce domin tana ƙara danƙon soyayya. Ki mayar da mijinki kamar abokinki, ki kasance kamar yarinya ƙarama a wajensa. Haka kawai wata rana ki ce ya goya ki. Idan yana zaune kika shigo wajensa, kuna haɗa ido ki murguɗa masa baki kawai irin yadda yara suke yi. Dinga yi masa tambayoyi irin na yara. Haka kawai wata rana ki ce ya yi miki kwalliya. Wata rana ma ki ce masa ya yi miki tsifa. Haka kawai ki hau kan cinyarsa ki yi kwanciyarki kamar wata yarinya. Ba shi littafi ki ce ya karanta miki tatsuniya. In zai fita waje, kama yi masa kukan shagwaɓa ki gani idan ba zai dawo ba. Kina masa magana a koda yaushe ki dinga saka shagwaɓa a ciki. Saura kuma ki ce ke ba za ki iya ba, wai ki ai yanzu babba ce. Kai kuma saura a yi maka shagwaɓa kamar take fuska ka ce kai baka son sakarci. Allah ya ba mu mata masu shagwaɓa ba masu dukan mazajensu ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.